Bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi, ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.
Alhamdulillahi, abin da muka gani karkara abin mamaki ne, don ko'ina da ko'ina an samu damana, kuma mutane suna ta noma, kuma alhamdulillahi babu wani rani. Kenan bisa ga wannan hannu na noma babu matsala. Bisa kuma hannu na sai da abinci, shi ma mun tarda talakawa suna murna bisa ga ƙoƙarin da gwamnati ya yi na vente à prix modéré da kuma dissa da guriya da an kawo ma shanu. Banda wannan, wajen hannu na sécurité, mutane suna ma gwamnati godiya bisa ga ƙoƙarin da ake yi, kuma duka dai matsalolin da akwai sun faɗa muna, kuma mun ce musu za a ɗauka matakai. Lalle mun iske ma'aikata suna shirye kuma suna ƙoƙari na mutane, Allah ya kiyaye lahiyarsu. Sun kawo mana kuka bisa ga kayan aiki wanda ya kamata a ƙara musu. Da akwai kayan aiki, amma kayan aikin nan suna son ƙari. Waɗansu sun yi shekaru da shekaru, waɗansu yanzu an wuce yayinsu. Kenan suna son kaya na zamani, kamar wani scanner, kamar wani respirateur, duka da waɗannan abubuwa suna buƙatar su.
Yau bayan shekara 11 da ake mulkin Nijar da kun ka sani, Muhammadu Isu ya jiɗa ya ba Bazoum Muhammad, amma har yanzu dai ayya ɗai ce, komi bai ƙaru ba. Abin da Muhammadu Isu ya yi ma Nijar, abin da ya bar ta ciki ita take har yanzu. A fannin lakwal, abin da duk 'yan Nijar sun ka sani na yau, yau lakwal ta faɗu tana ƙasa. In kun diba a nan a cikin capital, a cikin babban birni, kuna iske lakwaloli na runha. To, in birni an yi lakwal ta runha, ƙauye yaya an ka ce a yi lakwal? Kenan nan mutane ya kamata su dibi kansu, su yi nazari a cikin halin da mutanen ga sun ka sa lakwal ɗin Nijar. In a zamanin su in an yi, in an ba su dama su yi lakwal har su yi mulkin mu yau, ai don waɗanda ma'aikantan da, don sun sa su cikin hanyoyin ƙwarai ne, sun ba su mushannin ƙwarai, sun ba su kayan aiki, shi yasa yau sun kai ilimi har suna ikon 'yan Nijar. Kenan yau lakwal ta faɗi tana ƙasa. Kuma in kun diba bac da brevet ɗin yara da an kai kwanakin baya, in kun dibi sakamakon, abun tausayi ne. Dan talaka da bai samu yarjejeniya ba, da bai samu bac ɗin ko brevet ɗin ba, yaya zai yi? Yaya zai yi? A fannin asibitoci, yau damana ta shigo. Kenan akwai palu waɗanda duk 'yan Nijar sun sani. Yau in kun diba a cikin asibitocin Nijar, kuna iske mutane kwance a ƙasa, tunda babu gado na zama, babu gado na kwana. In babu gado na kwana, kenan babu magani. Duk abin kanwar ɗai ce, cacar baki ce aka yi, ana ce ma 'yan Nijar ga abin da an kai, a rubuta ma nasaru tunda su ne abokansu, su ce ga abin da sun kai. Alors que a nan mu da ke Nijar mun san abin da ake nan ga yi. Kenan a kan hanya asibitoci yau Nijar ta koma baya. In kun diba a fannin noma, an ƙirƙire ƙungiya wadda ake ce ma 3N. To, 3N ɗin nan kawai cacar baki ce don a ba 'yan uwa da dangi kuɗi su kwasa su sa cikin aljihu.
Shi ne an ka yau daga 1911, daga shekara 1011 zuwa yau. Duk shi ne an kai. A kwashi kuɗi, an yi 3 ans na banza, an kwashi kuɗi, an sa cikin aljihu. Yau manomanmu da hauya suke, da galma suke, kenan har yanzu dai suna baya. Akan harkokin ƙungiyoyin siyasa da ƙungiyoyin ta farar hula, yau ba ɓoyo ba ne a ce ma 'yan Nijar sai wanda an ka so zai magana, sai wanda an ka ga dama zai magana. Yau in kun diba Radio Niger da Télé Sahel ta su o'o ce, ba tamu ba ce. 'Yan Niger ko duka ke biyan lanho, amma su kaɗai ke da dama a sa su su gayi karin maganarsu abin da sun ka so ma 'yan ƙasa, kuma a yi shiru. In kun diba kuma akan wannan, yau a Niger, in kana bayana, a'a, ka yi zancenka abin da ka so. Amma in kana can, in kana wancan ɓangare, in ka yi magana, shi kenan sai a kama ka a kai ka gidan kaso, tunda kai ba ɗan Niger ba ne, nasara ke cewa tu es un pestiféré. Kenan yau su ke da damar magana, amma mu ba mu da. Tunda mu duk abin da mun ka ce, gani ake kama ba mu son Niger. To, in kun diba yau akan harkar tsaro, yau Niger ta shiga cikin halin yaya za ta yi. Ba ranar da ba a kashe ɗan Niger ba, ba ranar da bandit, tunda mu haka muke kiransu, bandit, ba ranar da ba su kashe ɗan Niger ba. To, duk kuɗaɗen ga da an ka ce muna yau shekara 10 da an ka sa cikin harkar tsaro, ina suke? Ina suke? Mun gani a kwanakin baya ko a shekarun baya zance an sa kuɗi dummai-dummai a ofishin minista da ke kula da harkar sojoji. Kuɗin nan an yi babakere da su. Harkar ta kai kotu, kotu ta ce shi kenan su je su biya. To, su je su biya, wanda ya sata ana ce mishi ya je ya biya kawai. Amma wajen ɓangare, in dala ka ɗauka, in an kama kai, ka je gidan kaso. In kun diba akan harkar tsaro, an kawo bindigogi waɗanda ba su yi, an kawo kartuci waɗanda ba su yi. Shi yasa yau sojanmu ke wahala. Muna jinjina musu da kayan da an ka ba su ƙalilan suna tsaron Nijar, amma kayan nan ba su isa sojojinmu. Kenan yau ya kamata duk mu 'yan Nijar, duk mu 'yan Nijar, da 'yan ƙungiyoyin siyasa, da 'yan farar hula, ya kamata yau mu tashi mu yi tsayin kai don mu ceto Nijar a halin da.
FESTAF dai, a Turanci Festival ne africain de l'art féminin. Donc, festival ne wanda Black Leaves tare da haɗin gwiwar Oasis Multi Service suke nan ga haɗawa bisa kan mata na Niger da dukan mata na Afirka. Donc, festival ne wanda ya sa mata gaba, yana so ya ɗaukaka mata, yana so ya taya mata, ya yi ma mata ƙwarin gwiwa bisa ga su tashi da kansu, bisa ga hakkinsu. FESTAF dai, comme yadda muka ce a gaba, taro ne wanda za a yi shi a nan babban birnin Yamai cikin wata na Nuwamba, a rana ta 18 zuwa 28 na watan Nuwamba 2022. Muna kira ga duka iyayenmu mata da ƙannenmu mata na Niger da mata na Afirka duka, muna kira gare su da su halarci wannan taro da za a yi, FESTAF, da su ba mu haɗin gwiwa bisa ga sa su gaba bisa ga wannan tsari da muka yi na festival kin da muka tsara musu da zai faru a Académie des Arts a ranar 18 zuwa 28 ga watan Nuwamba 2022.
Muna kira kuma ga duka ƙungiyoyi masu aiki da kare haƙƙin mata da su ba mu haɗin gwiwa bisa ga cimma gurinmu na yin wannan taro cikin nasara.